Ku yi subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin ayyukanmu idan mun ɗaura. Hisab Arramli TV.
Assalamu alaikum. Yau za mu yi bayani ne akan ƙa'idodin hisabi na haruffa. To, ƙa'ida na farko shine idan sunan mutum akwai al, to ba za ka saka wannan al ɗin a cikin lissafi ba. Kamar misali yadda kuka ga na rubuta Alhassan, sai na rubuta Hassan a ƙasa. To Hassan da shi za ka yi amfani, za ka cire wannan al ɗin. Za ka cire al, za ka cire al, ba za ka sa Hassan, ba za ka sa Alhassan ba. Wannan abun za ka yi cancel nashi. Shi yasa na ce muku idan ka fidda adadin Alhassan, wannan wrong ne, wannan shine good. Yauwa, ina fatan kun fahimce ni. Ko sunan Allah naku Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddusu, to ba za ku na sawa al ba. In Ar-Rahmanu ne ku ce Rahmanu, in Al-Maliku ne ku ce Maliku, in Al-Quddusu ne ku ce Quddusu, ba ruwanku da al al ɗin nan. Ba a sa shi a lissafi, ku riƙe. Sai ƙa'ida na biyu kuma shine kamar misali idan asalin sunan mutum a mace, misali Maryam, sunanta Maryam, sannan ana kiranta da Asabe saboda wannan ya'un ne, saboda yamala ne a nan. Ina fatan kun fahimta. Asabe, yauwa. To sai a yi la'akari da wani suna ne ya fi shahara. Idan da Maryam mafi yawa majority aka santa, sai a yi lissafi da Maryam. Idan kuma Maryam ɗin ya ɓata, Asabe dai ake kiranta, to sai a yi amfani da Asabe. Ina fatan kun fahimce ni. Za ku duba ku kimanta ku ga wanne suna ne ya fi shahara a cikin sunayen mutum idan aka ce sunansa guda biyu ne. Yauwa, ina fatan kun fahimci wannan. Kamar namiji za ku ga mutum Abdullahi ne, ka ji ana kiransa Audu, ko ku ji ana kiransa Gambo, ko ka ji ana kiransa Ɗan Liti, to kuma da asalin sunansa. To sai ka duba wani suna ne ya fi shahara. Ina fatan kun fahimce ni. To ƙa'ida na uku kuma shine a wannan ta'un buɗaɗɗiya, a wannan ta'un ɗin 400 ne, wannan ta'un ɗin kuma 5, saboda suna da bambanci. Ya kamata mutum ya bambance. In ta'un rufaffiya ce kamar takuri, to 5 take ɗauka. Ita wannan ta'un ɗin buɗaɗɗiya 400 take ɗauka. Ina fatan kun fahimce ni. Sannan sai wannan haƙuri, haƙuri da takuri da kuma ha babba, dukansu lamba adadi iri ɗaya suke ɗauka. Hakuri yana ɗaukan 5, takuri ma 5 ne, ha babba ma 5 ne. Ina fatan duk inda kuka ga haƙuri 5 ne, duk inda kuka ga takuri 5 ne, duk inda kuka ga ha babba ma 5 ne. Ina fatan kun riƙe wannan a ƙa'ida na huɗu. Sai ƙa'ida na gaba shine a wannan shi kuma shine a ƙa'ida na biyar shine asma'u. Duk inda kuka ga alhamza, alu baƙi da alhamza sun zo, to adadi ɗaya ake ɗauka. Wannan za ka ce ɗaya yake ɗauka. Ina fatan kun fahimci, ɗaya ne. Ba za ka ce a tunda alhanza ne da alu baƙi, tunda kowanne ɗaya ɗaya yake ɗauka, to zan sa biyu. Misali mutum ya sa biyu, to wannan shine good, wannan kuma wrong. Ina fatan kun fahimce ni. Duk inda kuka ga alu baƙi da alhanza sun zo waje ɗaya, ko kuma alif dai da alhanza, ko ba alu baƙi ba. Misali ko kamar Adamu, in kun gani aka yi haka, aka sa a da mu, to wannan dukan shi ɗaya yake ɗauka. Ina fatan kun fahimta. Wannan alhanzan da alif ɗin ɗaya yake ɗauka idan sun zo a waje ɗaya a tare. Yauwa, ina fatan kun fahimci. Wannan shine ƙa'ida na biyar. To ƙa'ida na shida kuma shine kamar yadda na faɗa muku, wannan kuma lura ne da mutum ya sa lura, alifun da ainun suna da bambanci. Wannan da wannan akwai bambanci, ka lura. Wannan ra'un ɗin da wannan daɗun, wasu suna kan cewa ra'un ra, wasu kan cewa dadun ɗin nan, wasu na kiran shi da ra. To sai mutum ya dinga bambancewa. Sai wannan za, wannan za ɗin da wannan za ɗin, yauwa, sai a dinga bambance su kamar na yi bayanin su ma a darasinmu na farko. Wannan shine darasinmu na biyu.
Idan baka fahimci wani abun ba, sai ka yi tambaya. Amma wannan shine ƙa'ida kuma mutum ya kiyaye. Muddin baka kiyaye ba, za ka ringa aikinka a kan kuskure. Wanda bai fahimta ba sai ya yi tambaya. To, assalamu alaikum. Yau darasinmu za mu yi magana ne akan haruffa guda shida wanda aka samu saɓani, suke da lambobi na daban. Adadin mutanen gabas yanda suke ba su adadinsu daban, mutanen yamma yanda suke bayarwa daban. To, adadin kamar yadda kuka gani a rubuce a wannan littafin, za ku ga wannan shine adadin mutanen Maghrib. In an ce Maghrib, ana nufin wannan mutanen yamma kenan. Shine an ce Maghrib, mafaɗar rana kenan. To, adadin mutanen yamma shine suke ɗaukan sinun ɗin nan a matsayin 300, a matsayin 300 wannan sinun ɗin. Suke ɗaukan wannan sadun ɗin kuma a matsayin 60 suke ɗaukan sadun. Sai suke ɗaukan wannan shinun ɗin a matsayin 1000. Ina fatan kuna fahimta. Sai suke ɗaukan wannan dadun ɗin a matsayin 90 kamar yadda kuka gani a rubuce. Sai wannan za a matsayin 800, 800. Sai wannan ghainun ɗin a matsayin 900, 900 suke ɗaukan shi. To, mutanen gabas kenan. A mutanen yamma, Maghrib, wannan adadin mutanen yamma ne. Sannan ga adadin mutanen gabas, wato na gabas. Sinun suna ɗaukansa a matsayin 60. Wannan shine 60 a haruffan a lambobin Larabci. Sai wannan sadun ɗin sun ɗauke shi a matsayin 90, gashi nan a rubuce. Sai wannan shinun ɗin, su kuma mutanen gabas sun ɗauke shi a matsayin 300. Sai wannan dadun ɗin, su kuma sun ɗauke shi a matsayin 700. Wannan 700 ne haka. Don wannan adadin a lambobin Larabci ne, wani zai iya sani, wani bai iya sani ba. Amma abin da ake nufi a nan 800 ne, afuwan, yawwa, 800. Dadun 800 ne a wajen adadin dadun 800 ne a wajen mutanen gabas. Sai kuma wannan za'un ɗin shi kuma 900 ne. Yawwa, 900 ne a wajen mutanen gabas. Sai wannan ghainun ɗin shi kuma 1000 ne a wajen mutanen gabas. To, wannan shine dai a sunayen harufofi masu ƙaulani kenan na wajen wasu malamai. Za ku ga wancan ɓangaren ga yanda suke ɗaukan adadinsu, wancan ɓangaren ga yanda suke ɗaukan adadinsu. Amma ni abun da zan faɗa muku, shawarin da zan ba ku, wannan adadin da ke cikin sitika da na tura shine wanda aka fi amfani da shi ko da yaushe, kuma ku dinga amfani da shi. Saboda wannan dai na sanar da ku ne saboda kada ku ga wani ya ba shi wani adadin saɓanin yadda kuka sani, ku ce bai yi daidai ba. Ina fatan kun fahimta. Idan yayi, za ku ce eh, haka ne, amma me kai ma ka san wancan na mutanen gabas ne, wancan na mutanen yamma. Wannan shine fa'idan sanin waɗannan bambance-bambance. To, wannan shine darasin ƙarshe. Yanzu sai dai a fara sarrafa sunaye, yanda mutum zai fara sarrafa sunaye su dawo lambobi. Yanzu za mu fara darasinmu na gaba insha Allahu. Da fatan an fahimce mu. Idan kuma baka fahimta ba, sai ka yi tambaya.
Ku yi subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin ayyukan mai idan mun ɗaura.